الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba da uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taymiyya, a wannan rana ta Alhamis, wacce ta yi daidai da ranar 8 ga watan Ramadan, jira 1444, wanda ya daidai da ranar 30 ga watan 3 2023 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsiri da muke yi a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan, wanda muna karatu cikin Suratu Ali Imran. Wannan shine majalisi na 8 a cikin wannan wata mai albarka, shine kuma majalisi na 73 a cikin wannan sura, shine kuma majalisi na 300 daidai daga farkon Alkur'ani. Yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi farkon aya ta 101, faɗin Allah ta'ala: wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسول ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم.
Allah ta'ala ya ce: wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum ayatullahi wa fikum rasuluhu wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Wannan ayar, bayan abin da ya gabata a yayin da Allah subhanahu wata'ala ya kira muminai, ya ce idan har suka yi biyayya ga wani ɓangare na waɗanda aka ba wa littafi, Yahudu da Nasara, to za su ɓatar da su daga hanyar Allah, za su mayar da su kafirai bayan imaninsu. To sai Allah ya ci gaba ya ce: wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum ayatullah. Kamar ana nuna cewa baya dacewa, baya halatta ga muminai su yi da'a ga wannan ɓangaren min alladhina utul kitab, wannan ɓangaren wanda yake daga cikin waɗanda aka ba wa littafi. Baya dacewa, baya kamata ga muminai su yi biyayya ga wannan ɓangaren, domin kana iya gane su da alamominsu, kana iya gane su da alamominsu, su wannan ɓangaren da Allah ya ambata. Domin duk wanda baya kan musulunci daga cikinsu, wanda bai karɓi addinin musulunci daga cikinsu, wanda yake yana cikin Ahlul kitabi, ba Yahude ne ko ba Nasari, amma bai musulunta ba, kafiri ne shi ba musulmi ba, to kada kai masa biyayya a cikin al'amarin da ya zo da shi, sai ka bincika ka tabbatar da cewa ya dace da musulunci. Amma idan za ka yi masa biyayya, to lallai mutum yana cikin haɗari. Kenan baya dacewa ga mumini ya yi biyayya ga wannan ɓangare na wanda aka ba wa littafi, ma'ana kafuran cikinsu, ko kuma ya kafirce bayan imaninsa. Wannan ba abu ba ne da ya dace ga mai imani. Ko kuma muminai su samu rabuwar kai, su tarwatse, su rarraba bayan da a haɗe suke, bayan addinin musulunci ya zo ya haɗa kansu, amma a samu wani ba Yahudi ya zo ya raba kansu saboda kuɗi ko saboda mulki, a samu wani banasare ya zo ya raba kansu saboda kuɗi ko saboda mulki ko wani abu irin wannan. Duk suna da wannan makircin, wanda yana daga cikin sababin saukar ayar da ta gabata. Wani bayahude ne ya so ya haɗa rigima tsakanin ƙabilan Aus da Khazraj, wanda manzo Allah ya samu labari ya zo, kuma Allah subhanahu wataala ya daidaita al'amarin, wanda yana daga cikin sababin saukar ayar da malamai suka ambata, duk da akwai maganganu akan wato ainihin akan asar din. Da haka kamar ana cewa baya dacewa ga muminai su yi biyayya ga wa'innan kafiran, kuma bai dace ba ga mumini ya yi ridda bayan ya yi imani.
Wannan babban laifi ne, hukuncin sama kisa ne a musulunci. Ko kuma musulmi su yi sake har wani ya zo ya raba kansu, wani kafiri ya zo ya raba kansu, wannan baya dacewa ga masu imani su yi wannan. Matuƙar wa'innan sabubban da ayan nan za ta ambata sun tattaru a kansu, matuƙar wa'innan sabubba wanda suke zana yawan mutum kan da garki sun tattaru a kansu, to bai dace ba wannan abin ya faru da su. Shine Allah subhanahu wataala ya ce wa kaifa takfuruna. Wannan kaifa din istifhamiyya ce, sai dai tana iya ɗaukar, tana ihtimalin fuskoki guda biyu, tana da ihtimali na fuskoki guda biyu. Fuska ta farko al-istib'ad, tana fa'idantar da istib'adi, ma'ana nuna rashin yiwuwar abu. Matuƙar waɗannan sababba da ayar za ta ambata sun tabbata, to ba zai yiwu ba ma haka ya faru, ba zai yiwu ba ma haka ya faru, zai yi nesa da faruwa. Sai ta zama ta zo ne kaifa, ta zo lil istib'ad ne dan ta nuna abin zai yi nesa da faruwa, ma'ana faruwansa zai yi wahala. Fuska na biyu da za ta iya ɗauka shine at-ta'ajjub. Kenan kaifa ɗin ta zo istifham ne amma litta'ajjub, saboda mai mamaki, za a yi mamaki ga dukkan wanda haka ta faru da shi, wanda zai kafurta bayan imaninsa, alhali ana karanta masa littafin Allah alkur'ani, kuma ga manzan Allah a cikinsu, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa kaifa takfuruna, kuma yaya za ku kafurta, wa antum tutla alaikum ayatullah, alhali ku ana karanta muku ayoyin Allah, ma'ana ana karanta muku alkur'ani, ana yi muku bayani daki daki. Wa fikum rasuluhu, kuma a cikinku akwai manzansa, ma'ana akwai manzan Allah. Ga alkur'ani ana karantawa, ga manzan Allah yana tsakankaninsu, to ta yaya za ku kafurta? Kaga wannan ya zama ana nesantar da kafurtansu, ana nuna duk wanda ake karanta masa alkur'ani kuma ga manzan Allah tare da shi, to kaga kafurtansa bayan imaninsa ya dawo ya kafurta, abin zai yi nesa da yiwuwa. Ihtimali na biyu shine kuma mamaki. Idan muka kalli halinsu, ana karanta musu littafin Allah, ana karanta musu ayoyin Allah, kuma ga manzan Allah a cikinsu, sai mu ce to riddansu abu ne wanda ba zai yiwu ba, ko kuma riddansu abu ne wanda zai yi nesa da yiwuwa. A ce mutum ya yi ridda ya bar addinin musulunci, alhali ana karanta masa littafin Allah, ga manzan Allah tare da shi, safe da yamma yana ganin manzan Allah, yana jin ayoyin Allah waɗanda ake saukar da su a koyaushe ana karanta masa, sannan kuma a ce ya yi ridda, wannan abu ne da zai yi wahalan faruwa. Shi yasa a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a samu ridda ba da yawa. A lokacin manzon Allah ba a samu ridda ba sai bayan mutuwarsa. Wanda suka yi ridda a rayuwar manzon Allah 'yan kaɗan ne, wanda kuma da yawa daga cikinsu kuma sun dawo sun karɓi musulunci, sun sake dawowa sun karɓi musulunci. Da haka a lokacin da manzon Allah yake raye ba a samu ridda da yawa ba, amma manzon Allah yana barin duniya sai aka yi ta yin ridda, har ya kasance sayyidina Abubakar yana daga cikin aikin da ya yi shine wato yaƙar ahlur ridda, yaƙar waɗanda suka yi ridda a dawo da su cikin addinin musulunci. Yana daga cikin aikin da ya mai da hankali a kansa, da wanda suka hana zakka da wanda suka yi ridda. Da haka a lokacin da manzo Allah yake raye ba a samu ridda ba, mutane ba su yi ridda ba, wanda suka yi ridda yan kaɗan ne wanda za ka iya ƙilga su da yatsu. Sai bayan rasuwar manzon Allah ne aka yi ta samun ridda. To wannan shine wajahi na istibadi, ana nesantar da riddansu matuƙar ana karanta musu littafin Allah kuma ga manzon Allah yana cikinsu, wannan zai wahala su yi ridda. Wajahi na biyu shine ta'ajjubi, mamaki. Sai zama mamaki ake yi a nan daga halin wanda zai yi ridda, alhali ana karanta masa ayoyin Allah kuma ga manzon Allah yana tare da shi, kuma a samu ya yi ridda, wannan abin mamaki ne. Wanda duk zai yi ridda ana karanta masa ayoyin Allah kuma ga manzon Allah yana ganinsa, to ko shakka babu halin wannan abin a yi mamaki ne, abin a yi mamakin halinsa ne. Ga ƙur'ani yana sauka ana karantawa, ga manzon Allah yana tare da shi dare da rana, kuma a samu ya yi ridda, wannan akwai abin mamaki a cikin lamarinsa. Domin shi mutum da a ce zai yi ridda ba tare da ya ga manzon Allah ba, ba tare da ya saurari alƙur'ani ba, Yana sauka, yau ya sauka, gobe ya sauka. Lokacin da Alkur'ani yake sauka bai halarci lokacin saukan Qur'ani ba, sannan kuma bai rayu tare da manzon Allah ba, sai a samu ya yi ridda. Wannan mamaki a kansa ya fi sauƙi fiye da mamaki akan me? Akan wanda zai yi ridda a lokacin da Qur'ani yake sauka ga manzon Allah yana cikinsu. Wannan yayi ridda din ya fi zama abin mamaki. Shi yasa ya zo a hadisi wanda Ibn Kasir ya ambaci hadisin a cikin tafsirinsa, har ma yake cewa ya ambaci isnadin hadisin a magana da ya yi akan sharhin Bukhari. Yake cewa manzon Allah sallallahu yana cewa wata rana yana cewa sahabbansa, qala yawman li ashabihi, wata rana ya ce wa sahabbansa, ayyul mu'minina a'jabu ilaykum imanan, ko a'jaba ilaykum imanan, wane mu'minai ne suka fi wato imanin su yafi baku mamaki? Su wane ne daga cikin mu'minai imanin su yafi baku mamaki? Imanin su yafi baku kuke, wato yafi baku mamaki. Qalu, suka ce al mala'ika, imanin mala'iku. Qala, sai annabi ya ce, wa kaifa la yu'minuna wa hum inda Allah? Ta yaya mala'iku ba za su yi imani ba alhali su suna tare da Allah, su suna gurin Allah, ta yaya ba za su yi imani ba? Sannan ya ce, Ibn Kasir ya ce, wa zakarul anbiya, suka ambaci annabawa. To tunda ba mala'iku ba ne, kenan annabawa ne. Manzo Allah ya ce, wa kaifa la yu'minuna wal wahyu yanzilu alaihim? Ta yaya annabawa ba za su yi imani ba alhali wahayi yana sauka a kansu? Qalu, sai sahabbai suka ce, fa nahnu, kenan mu ne dai, mu ne sahabbai, mu ne imanin mu yafi ba da mamaki. Qala, sai annabi ya ce, wa kaifa la tu'minuna wa ana baina azhurikum? Ta yaya ku ba za ku yi imani ba alhali ni ina cikin ku? Ina cikin ku, mai zai hana ku yi imani? Ai imanin ku abu ne mai sauƙi tunda ina cikin ku, ina tare da ku. Qalu fa ayyun nasi a'jaba imanan? Suka ce wane mutane ne imanin su yafi ba da mamaki? Suka ce manzo Allah, mun baka gari, wane mutane ne? Qala, sai ya ce, qaumun yaji'una min ba'dikum yajiduna suhufan yu'minuna bima fiha. To wa'insu mutane ne da za su zo daga bayanku, za su zo su samu takardu na Alkur'ani su yi imani da abin da yake ciki. Ga hadisai an ruwaito, ga Qur'ani a rubuce, kuma su yi imani da abin da yake ciki. Ba su halarci lokacin da Qur'ani yake sauka ba, kuma ba su ga manzon Allah ba, amma kuma su yi imani. Wanda su ne imanin su yafi ba da mamaki, su ne imanin su yafi ba da sha'awa. Da haka At-Tabarani ya fitar da wannan hadisi a cikin Mu'jamul Kabir, juz'i na 22, a shafi na 23, daga hadisin Abi Juma'a Al-Ansari. Albani kuma a karan farko ya da'afa shi, daga baya kuma ya taraju'i ya sahaha shi a cikin As-Sahiha, hadisi mai lamba 3215. Dan haka dai kaga wannan ya nuna ashe wanda yake tare da manzon Allah kuma ana karanta masa ayoyin Alkur'ani, wannan shine yake zama abin mamaki a same shi yayi ridda. Wannan abin mamaki ne. Kenan sai ya zamo kaifa ɗin nan ta zo ne saboda me? Saboda ta nuna mamakin wanda hakan ta faru da shi. Amma wanda yake jin Alkur'ani ana karantawa, yana sauka ana karantawa, kuma ga manzon Allah tare da shi, to wannan kaga bai da uzuri. To sai kasance al-istifham din litta'ajjub ne, sai zama ma a'jaba halakum law kafartum, ai ba abin da ya kai halin ku ban mamaki in har za ku kafirta alhali ana karanta muku littafin Allah kuma ga manzon Allah yana cikin ku. Ba abin da ya kai wannan ban mamaki. Kenan sai kasance ayar akan wa'annan fuskokin guda biyu duka kamar ana fitarwa Ahlul kitabi tsammani ne akan cewa ba za su cimma gurinsu akan muminai ba. Duk yunkurin da za su yi, matuƙar sun haɗu da muminai masu imani wanda suke karanta littafin Allah, suke riƙe da sunnar manzon Allah, to ba za su ci nasaran sa su su yi ridda ba. Kamar ana fidda musu tsammani ne ta dukkan fuskokin guda biyu. In mun ɗauki fuska ta al-istibad, muka ce kaifa ɗin nan lil istibad ne, ta zo ne dan ta nesantar da faruwar hakan, sai zama ma'ananta mahma hawalu la yumkin, duk yadda suka yi yunkuri suka kai suka kawo, to hakan ba zai yiwu ba, haka ba zai taɓa yiwuwa ba. Sai fa akan waɗanda suka bar ilimi, suka bar littafin Allah, suka yi watsi da Qur'ani, suka yi watsi da sunnar Manzon Allah, to wannan su kam za su ci nasara akan su. Shi yasa su kansu ahlul kitabin da suka gane haka, sai suka yi wa kansu qiyamul laili, kai har da qiyamul nahari. Idan sun tashi suna neman wanda za su batar, To ba sa neman masu ilimi, ba sa zuwa wajen Ahlus sunna dan su zo musu da maganan abubuwa na bata da suke zuwa da shi, sai dai su je wajen ɗan bid'a ko wanda suke a daji, ba su da ilimin addini, suna cikin jeji, ba su san mai musulunci ma yake nufi ba, sai dai kawai suna kiran kansu musulmi. To ire-iren su suke zuwa suna batarwa a cikin daji, mutanen daji da ba su san addini ba, ko kuma 'yan bid'a da suke riƙe da shubuhohi, shubuhohi sun musu katutu, dama su a cikin batan su suke suna dimuwa. To wannan irin su suke samu suna batarwa. Amma duk wanda yake riƙe da Qur'ani da sunna, to Ahlul kitabi ana cire musu tsammani, ana cire musu tsammani wa'annan ba za su yi ridda ba, riddan su fa ba zai yiwu ba, abin da zai yi wahalan faruwa. Wannan mun ɗauke ta lil istibad kenan. Haka kuma in mun ɗauke ta abin nan litta'ajib din, ko mun ɗauke ta litta'ajjub, ta zo ne dan ta nuna mamaki, to sai zama wannan tawbihan ne liman hawalu an yartaddu, kamar ana aibatawa ne, ana zargi, ana aibatawa ga dukkan wanda yake yunkurin yin ridda, alhali kuma ga Qur'ani ana karanta masa, ga sunnar Manzon Allah, ga manzon Allah tare da shi, ko kuma ga sunnar Manzon Allah yana karantawa, a samu kuma yayi ridda, kai wannan akwai abin ayi mamakin halinsa. Kamar ana wabbaka masa ne akan wannan, kamar ana cewa kaifa taf'aluna, ta yaya za ku aikata hakan, ku zo ku yi ridda, wa antum tutla alaikum ayatullah wa fikum rasulullah, alhali ku ana karanta muku ayoyin Allah kuma ga manzon Allah a cikin ku. Ai wannan ba zai yi ba sai akan wanda suka zaɓi duniya, wanda suka zaɓi rayuwar duniya suka bar lahira. Mutumin da yake ana karanta masa littafin Allah, ya san Alkur'ani, ana karanta masa sunnar Manzon Allah, ya san sunna, amma kuma a samu ya yi biyayya ga Ahlul kitabi har ya bar addininsa, ko ya dawo ma yana sukar addininsa, yana ce addininsa akwai addinin musulunci addini ne wanda yake mai ya tauyewa mace yanci, ya tauyewa kaza yanci, addini ne na ta'addanci, addini ne. Akwai musulman da suke faɗar haka, suna sukar musulunci, wanda suke riƙe da addinin, suke riƙe da tauhidi, a riƙa sukar su, ana ce musu 'yan ta'adda ko kuma 'yan tsatsauran ra'ayin addini. Duk wannan suka ne. Ko musulmi zai faɗi haka saboda me? Saboda yayi biyayya ga Ahlul kitabi, suna ƙoƙarin raba shi da addininsa ko ma sun raba shi da addinin. To kaga wannan abin a wabbaka masa ne, yana cewa shi musulmi ne, yana karanta Qur'ani, yana karanta sunnar Manzon Allah, kuma a samu haka ta faru da shi. To wannan lalle ko dai ya zama mutum, wato mutum ne da ya zaɓi duniya akan lahira, ya zaɓi mulki, mulki ne ya tsone masa ido, ya sha giyar mulki, ba abin da yake gani a gabansa sai mulki, ba ruwansa da addini, ba ruwansa da aljanna, shi dai mulki ko kuma dukiya ko matsayi ko ɗaukaka ko shuhura. To irin wannan ne zaka samu an haɗa kai da shi ya bar addininsa saboda waɗannan manufofi nashi na duniya. Amma in ba haka ba, to lallai abin a yi mamaki ne mutumin da yake karanta Qur'ani, yake tare da sunna, kuma a samu ya yarda. Wannan abin a yi mamaki ne, abin a yi mamaki ne. Da haka ku Ahlul kitabi, ku cire tsammaninku, ku cire tsammaninku daga wanda yake riƙe da Qur'ani da sunna, ba za ku samu nasara a kansa ba. To sai zamo kamar wannan abin da ake gaya musu kenan. Sai zamo ta zamo ko dai ta zamo lil istibad ko kuma ta zamo lit ta'ajjub. Allah ta'ala ya ce wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum ayatullahi wa fikum rasuluhu. Ta yaya za ku kafirce alhali ku ana karanta muku littafin Allah, ana karanta muku ayoyin Allah, kuma a cikin ku ga manzansa nan, ga manzan Allah. Tutla ana karan, wato ma'anan tutla alaikum, ma'ana tuqra'u alaikum, alhali ana karanta muku ayoyin. Domin kalmar attilawa da larabci takan zo da ma'anar alqira'a, takan zo da ma'anar qira'a, karantawa kenan. In mun ɗauke ta da wannan ma'anan, sai zama ma'anan sa a nan ai tuqra'u alaikum wa antum tuqra'u alaikum ayatullah, alhali ku ana karanta muku ayoyin Allah, ana karanta muku ayoyin Allah. Idan ta faɗo daga fa'ili, ya zama ta zo daga fa'ili, sai a ce tala, ma'ana ya karanta. Tala sai zama fa'ilinsa mustatir ne, taqdiruhu huwa. Sai zama in har ta zo daga fa'ili aka ce tala, ya karanta, to sai ta zama ma'ana guda biyu take iya ɗauka. Tala takan zo da ma'anar alƙira'a, ma'ana ƙara'a, ya karanta. Haka kuma tala takan zo da ma'anar al'ittiba, shine biyayya, tala ya bi. Kenan tana ɗaukar ce tala ya bi ko kuma ƙara'a, duk tana ɗaukar wa'annan ma'anonin guda biyu.
A cikin faɗin Allah ta'ala, allazina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi. Allazina atainahumul kitaba, waɗanda muka ba su littafi, yatlunahu haqqa tilawatihi, suna karanta shi yadda ya cancanta a karanta shi. Allah ya ce to ulaika yu'minuna bihi, wa'annan su ne suke yin imani da shi. Alan sai zama yatlunahu ya'ani yaqra'unahu wa yattabi'unahu, suna karanta shi kuma suna biyayya ga littafin. Kenan a nan tutla alaikum ayatullah ay tuqra'u, ana karanta muku ayoyin Allah. Wa yake karantawa? Wallazi yaqra'uha alaihim shine rasulullah, wanda yake karanta musu ayoyin Allah shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kenan isnadin shine wa? Rasulullah an Jibril anillah. Isnadin shine manzon Allah daga mala'ika Jibril daga Allah subhanahu wata'ala. Wanda Allah ya ce wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Allah ya ce wa innahu latanzilu rabbil alamin, lalle shi alqur'anin nan tabbas wato saukarwa ne na ubangijin halittu. Nazala bihi ruhul amin, wanda ya sauka da shi shine ruhin nan amintaccen nan, shine mala'ika Jibril. Ya saukar da shi a ina? Ala qalbika, akan zuciyarka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, litakuna minal munzirin, domin ka kasance daga cikin masu gargaɗi. Kenan isnadin daga Allah zuwa mala'ika Jibril zuwa manzon Allah. Manzon Allah shine yake karanta musu littafin. Da haka ana karanta musu littafin bi wasitatir rasul, ta hanyar wasitar manzon Allah, dan shi aka aiko da littafin. Wa antum tutla alaikum ayatullah, alhali ku ana karanta muku ayoyin Allah. Ayatullah jam'u aya ne, jam'i ne na aya, wanda shine al'alama. Kalmar aya da larabci ma'ananta al'alama, ita ce alama. Al'alama addallatu ala shay, wata alama da take nuni zuwa ga wato wani abu, ko ala shay'in, akan wani abu. Abinda ake nufi da ita a nan alqur'ani. Wa antum tutla alaikum ayatullah, ayatullah ana fi alqur'ani, domin alqur'ani ayoyi ne. Sannan kuma kowace aya daga cikin alqur'ani dalili ce da take nuni zuwa ga wanda ya faɗi ayar, domin shi alqur'anin maganan Allah ne, tun farkon shi har ƙarshen shi magana ce ta Allah. To kowace aya tana nuni zuwa ga wanda ya faɗe ta, wanda shine Allah. Kenan tana nuna samuwar wanda ya faɗe ta. Kowace aya ta Qur'ani tana nuna samuwar Allah, domin shi ya faɗi wannan ayar. A gane akan abin da ayoyin akan wato akan abin da Allah subhanahu wataala yake da su na siffofi wanda suke hukunta wa'annan ayoyin. Shi yasa kowace aya daga Alkur'ani mu'jiza ce, kamar da Allah ta'ala ya ce falyatu bi hadithin mislihi, in sun isa su zo da wani hadisi, wani labari irinsa, irin Alkur'ani, a cikin Suratul Tur aya ta 34. Wannan gajiyarwa ce, ana gajiyar da su ne, ana son a ƙure su, a nuna kasawarsu. A yayin da aka ce falyatu bi hadithin mislihi, hadisin a nan ana nufin aya, ko aya ɗaya in sun isa su kawo, ko su kawo ayoyi guda 10, ko su kawo sura ɗaya, ko surori guda 10, ko kuma su kawo Alkur'ani, wani littafi daidai da Alkur'ani, in sun isa za su iya? Ba za su iya ba. Allah ya ce qul law ijtama'at al-jinnu wal insu
قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض زهيرا.
Allah ta'ala ya ce qul in ijtama'at al-jinnu wal insu, kace idan har aljanu da mutane za su haɗu, ala an ya'tu bi mithli hadha al-Qur'an, akan su zo da misalin irin wannan Alqur'ani, la ya'tuna bi mithlihi, ba za su zo da irin sa ba, walau kana ba'duhum li ba'din zahira, ko da ko sashin su ya zama mataimaka ga sashi, ba wanda zai iya zuwa da shi, ko aya ɗaya ba wanda zai iya kawo irin ta Alqur'ani. Wannan ya nuna Alqur'ani menene? Mu'jiza ne. Me mu'jiza? Gagar koyo, abin da ya gagari kowa koyo shine mu'jiza. Kaga kowace aya ta Qur'ani mu'jiza ce, dan ba wanda ya sai kawo irin ta. Kenan abin da ake nufi da ayatullah a nan shine al-ayatu shar'iyya, domin al-ayatul kauniyya la tutla, su al-ayatul kauniyya ba karanta su ake yi ba, an gane, lakin yutla anha, su ayatul kauniyya karanta su ake yi, abin nan mai ake karatu ake yi a kansu, ma'ana labarin su ake bayarwa. Al-ayatul kauniyya yukhbaru anha, labarin su ake bayarwa, ba karanta su ake yi ba. Abinda ake karantawa su ne mai al-ayatul shar'iyya.
Amma al-ayatul kauniyya sai dai a baku labarin su, kamar da Allah zai ce wa min ayatihi al-lailu wan naharu wash-shamsu wal qamar. Daga cikin ayoyinsa akwai dare da yini da rana da wata. Kaga su karanta su ake yi, abin nan labarin su ake bayarwa, ba karanta su ake yi ba. Amma al-ayatu shar'iyya su ake karanta. Kuma nan ce aka yi wa antum tutla alaikum ayatullah, ko ana karanta muku ayoyin Allah, kenan ana nufin al-ayatu ash-shar'iyya. Alqur'ani ayatun ne shar'iyya, amma kuma yana kunshe da ayatun kauniyya ta hanyar abin da Allah ya ajiye a cikinsa na isharori, manya-manyan isharori zuwa ga abin da yake cikin wannan duniyar tamu, ko a cikin abin da yake cikin wannan kawun din, wannan samuwar gaba ɗaya, domin mu mayar da wa'annan abubuwan gaba ɗaya su zamo aya wajen samuwar Allah. Alkur'ani yana nuna mana rana da wata, yana nuna mana sama, yana nuna mana ƙasa, yana nuna mana duwatsu da sauransu. Duk wannan alamomi ne da suke nuna samuwar Allah. Kaga Alkur'ani ayatun ne shar'iyya. To sannan waɗannan ayoyin shar'iyya su kuma suna nuni, suna yi mana ishara, suna ba mu labari, suna nuna mana ayatullahi alkauniyya, ayoyin Allah wanda suke alkauniya. Sai ka ji Alkur'ani ya zo yana cewa washamsu tajri li mustaqarrin laha dhalika taqdirul aziz alim wal qamara qaddarnahu manazila hatta ada kal urjun al qadim la shamsu yanbaghi laha an tudrika al qamar wala al-laylu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Haka zaka ga ana ba mu labari. Allah ya ce wa shamsu tajri li mustaqarrin laha, rana tana gudana zuwa ga wani matabbata nata. Turawan da da suka yi bincike suka ce rana a tsaye take, ba ta gudu, rana tsaye take cak, duniya ce take juyawa. Amma daga baya kuma binciken nasu ya nuna rana tana gudu, har sun ba da ma misalin gudun a cikin segwanda guda irin dubban kilomitan da take ci. Ma'ana sun yarda rana tana gudu, kuma tun da ta fara gudu waje guda take tafiya, har yanzu bata canza ba. Tun da ta fara take gudu ɓangare guda take tafiya. Almujarrat ɗin da suke tare da ita, wato duniyoyin da suke tare da ita rana, duniyoyin guda tara ko takwas ne da suke tare da ita, suna zagaya ta, binta suke a guje, suna kewaya ta kamar yadda ka san ana tumka igiya haka, ana tumka igiya, mutumin ƙauye wanda ya san yadda ake tumka igiya, haka suke binta suna zagaya ta, kuma suna gudu tare. Tunda har da duniyar tamu tana cikin mujarra ta rana din wanda suke zagaya rana. To suka ce gudu take yi ɓangare guda, kuma gudun nan da take yi sun gano kuma lallai tabbas akwai inda ta dosa, kuma idan ta isa inda za ta je ɗin nan kuma za ta tsaya. An gane? Kuma suka binciko kuma cewa za ta dawo. Duk wannan binciken su ya nuna za ta dawo. Dama mun kuma an gaya mana cewa za ta fito ta yamma dama. Hadisi ya nuna mana cewa za ta dawo, za ta fito ta yamma. To kaga Allah ya riga ya faɗa mana wannan a Qur'ani. Yace kuma wal zalika taqdirul aziz, wannan kaddarawa ce ta Ubangiji mabuwayi wanda yake masani. Wal qamara qaddarnahu manazila, shi kuma wata sai muka kaddara shi masauki masauki. Suka ce yana da masauki guda 28. Ya sauka wannan masaukin, gobe wannan masaukin, jibi wannan masaukin. Shi yasa yake rage girma kuma yake ƙara girma. Shine Allah ta'ala ce hatta ada kal urjunul qadim, har sai da ya dawo kamar tsumagiyan dabino wadda take da daddiya. Haka yake dawowa dan ƙarami har a daina ganin sa, sannan kuma ya sake ya ci gaba da girma har ya cika, sannan kuma ya ta ragewa. Allah ta'ala ya ce lashamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar, rana ba zai yi gare ta ba ta riski wata, wala lailu sabiqun nahar, dare kuma ba zai riga yini ba. Kullum fi falaki yasbun, kowanne a cikin falakinsa yake iyo, ba wanda zai ci karo da wani. Wannan kaga ayatun ne kauniya, wa yake ba mu labarin? Alqur'ani. Yace kuma wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun.
والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون.
Yace kuma da dawakai, wal bighala da alfadarai, wal hamira da jakuna, Allah ya halicce su litarkabuha domin ku hausu, wa zina domin kuma ku yi ado da su, irin hawan sallah ɗin nan da ake da sauransu da dawakai. Wa yakhluqu ma la ta'lamun, Allah kuma yana halittar abin da baku sani ba. Shine malamai suka ce abubuwa na zamani da suka samu a yanzu, irin motocin hawa da babura da sauransu, wanda duk yana daga cikin abin da Allah yake halittawa wanda mutanen da ba su san shi ba. Mu ma yanzu bayan shuɗewar mu za a iya halittar wasu ababen hawa wanda ba mu sani ba. Kullum Allah yana halitta, shi yasa aka kawo shi fi'ili mudari'i wa yakhluqu.
Kullum Allah yana cikin halittar abin da ba ku sani ba. Wannan shi ma kaga aya ce Allah yake nuna mana. Wani guri ya ce wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum ma farratna fil kitabi min shay summa ila rabbihim yuhsharun. Allah ta'ala ya ce wa ma min dabbatin, ba wata dabba, fil ardi da take tafiya a ban ƙasa, wala ta'irin yatiru bi janahihi, ko kuma wani tsuntsu da yake tashi da fuka-fukansa. Wasu suka ce wannan ana ishara zuwa ga jirgin sama ne, nan jirgin sama ake ishara. Duk da wasu malamai sun yi inkari tunda suka ce tunda Allah ya ce bi janahihi, da fuka-fukansa, to ai jirgin sama ba da fuka-fuki yake tashi ba, kenan ba jirgin sama ba ne. Wasu kuma suka ce wannan yana ishara zuwa ga samuwar jirgin sama nan gaba. Sannan kuma suka ce ga Allah ya ce illa umamun amsalukum, face al'ummomi ne irinku, kuma jirage kaga ba al'ummomi ba ne. Allah ya ce ma farratna fil kitabi min shay, ba mu yi sakacin komai ba a cikin littafi. Thumma ila rabbihim yuhsharun, sannan zuwa ga ubangijinsu za a tattara su baki ɗaya. Suratul An'am aya ta 38. To wannan duk Alqur'ani ne yake ba mu labarin waɗannan ayoyi da Allah subhanahu wataala ya halitta, wanda ayoyi ne da suke nuni zuwa ga samuwarsa. Wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahid. A cikin dukkan wani abu akwai aya da take nuna zuwa ga samuwar Allah, take kuma tabbatar da cewa Allah nan makaɗaici ne. Shi yasa ya ce wa kaifa takfuruna, ta yaya za ku kafurta, wa antum tutla alaikum ayatullah, alhali ku ana karanta muku ayoyin Allah, wa fikum rasulu, kuma a cikin ku akwai manzansa. Fi ɗin nan lizzarfiya ce, fikum ai fi mujtami'ikum, a cikin taron ku akwai manzan Allah, ba wai yana tattare a cikin ku ba, ba wai yayi hululi a jikin ku ba, a yana tare da ku, yana tare da ku. Fikum rasuluhu, na ce fikum ba wai manzo Allah ya shiga cikin jikinsu ba ne, ana nufin yana tare da su, yana tsakankanin su. Kamar yadda Hassan bin Thabit yake cewa wa fina rasulullahi yatlu kitabahu, kuma a cikin mu akwai manzan Allah yatlu kitabahu, da yake karanta littafinsa, ma'ana yake karanta littafin Allah. Kaga sai ce wa fina rasulullah, ma'ana yana nufin tare da mu akwai manzan Allah da yake karanta littafin Allah. Da haka manzon Allah sallama ya kasance yana cikin taron sahabbai, suna ganin sa safe da yamma, yana ratsawa cikin su a cikin majalisi ya zauna a tsakankanin su. Idan ba su da lafiya yana zuwa ya ziyarce su, ya kai musu ziyara a matsayin su na marasa lafiya, yana kai musu ziyara har cikin gidajensu, yana koyar da su littafin Allah da kuma hikima wadda ita ce sunna, yana dawo da su zuwa ga daidai idan sun yi kuskure, yana kawar musu da shubuhohi idan abubuwa sun cakule musu a yayin da yake tsakankaninsu. To duk wanda ya kasance wannan shine halinsa, shin zai iya ga wata shirzima qalila ta Ahlul kitabi ta sa shi ya yarda daga addininsa? Ba za ta sa shi ba. Duk wanda ya samu wannan matsayin, to ba yanda za a yi Ahlul kitabi su sa shi ya yarda. Kamar ana cewa su fidda rai ne, wa'annan sahabban ba za ku iya sa su su yarda ba. Da haka a cikin ayar akwai nuni zuwa ga girman matsayin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ana nuni zuwa ga cewa suna da wasu wato wata katanga guda biyu da take ba su kariya daga fadawa kafirci. Katanga ta farko shine sauraron Alkur'ani, wa antum tutla alaikum ayatullah, ana karanta muku ayoyin Allah. Da haka suna sauraron ayoyin Allah suna sauka a koyaushe da suke karantar da tauhidi, suke kwadaitarwa zuwa ga aljanna, suke tsoratarwa daga azaba, suke tabbatar da su ayoyin, suke ƙara musu ƙarfin gwiwa, ake tabbatar da su akan digadigansu. Sauraron Alkur'ani. Abu na biyu, mushahadatu anwarir rasul, kullum suna ganin hasken manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To samuwar wa'annan abubuwa guda biyu kariya ne daga me? Daga fadawa bata. Shi yasa Qatada yake cewa amma rasulu faqad mada ila rahmatillah wa amma alkitabu fa baqin ala wajhi dahr. Yace to shi dai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama faqad mada ila rahmatillah, shi ya riga ya shuɗe zuwa ga rahamar Allah. Wa amma alkitabu, amma shi littafin dai, fa baqin ala wajhi dahr, shi zai wanzu har tashin duniya. Wannan maziyya ce ta sahabbai da suka ribatu da ita, wani matsayi ne da Allah subhanahu wataala ya ba wa sahabbai, wanda ba wanda zai samu wannan matsayin sai su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda da su ake magana a cikin ayar, da su ake magana. To da wannan ne faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai bayyana a gare mu, abin da manzon Allah ya faɗa a cikin hadisin Tirmizi, hadisin Abi Sa'id Al-Khudri radiyallahu anhu, da manzon Allah yake cewa wallazi nafsi biyadihi, Law anna abin nan da farko ya ce la tasubbu ashabi, la tasubbu ashabi, falau fawallazi nafsi biyadihi law anna ahadakum anfaqa misla uhudin dhahaban ma adraka mudda ahadihim wala nasifahu. Maza Allah ya ce ku daina zagin sahabbaina. Yace na rantse da wanda raina ke hannunsa, da a ce ɗayan ku zai ɗauki daidai da dutsen Uhud na zinariya ya bayar sadaka fi sabilillah, ladan da zai samu ba zai kai mudun da sahabi zai ciyar na alkama lada ba, kai ko rabin sa ba zai samu. Sahabin manzo Allah ya ɗauki rabin mudu na alkama ko wani abinci ya bayar sadaka, ladan da za a rubuta masa sakamakon kasancewarsa sahabi, kai da ba sahabi ba ka ciyar da daidai da dutsen Uhud na zinari, ba za ka samu wannan ladan ba. Nan an baka misali ne kawai don ka fidda rai, don kasancewa ina sun riga sun tafi, mu sai dai kawai mai koyi, mai fatan Allah subhanahu wataala ya sa mu, ya haɗa mu tare da su a aljanna, sai dai mai koyi. Amma cin musu a gare mu ba zai yiwu ba, daga baya gaba na baya sai dai labari. Balantana kuma ka yi ƙoƙarin mayar da su bayan ka, irin wanda suke ya kuto su su ci ku dawo baya, irin masu ƙaryata sahabban nan, masu zagin sahabbai, masu cin mutuncin sahabbai, irin 'yan shi'a da ire-irensu. To kaga su wa'annan a cikin wa za ka sa su? Cikin mahaukata masu taɓin ƙwaƙwalwa, ko kuma a cikin wani nau'in mutane za ka sa su? Domin su irin wa'annan mutanen dabba ma ta fi su. Irin wa'annan mutanen gara dabba da su, gara dabba da su. Irin su ne wanda Allah subhanahu wataala yake cewa Allah ya halicce su don wutar jahannama, Allah ya kiyaye. Matukar ba su tuba ba, masu ƙoƙarin cin mutuncin sahabban manzon Allah, matukar ba su tuba ba, to su tabbatar da cewa wato za su fuskanci bala'i a duniyan su ma da lahirar su. Kuma ka lura da masu zagin sahabban manzon Allah tun a duniya na suna fuskantar bala'i. Su 'yan shi'ar kowace shekara sai su yi ta saran jikinsu da wukake. Sun zagi Aisha, sun yi mata kazafi na zina, ai ba a kama su ai musu haddi ba. To su suke wa kansu haddi da kansu. Duk shekara su ta ɗaukar bulalai suna dukan kansu, suna saran jikinsu da rezozi da wukake. Wannan azaba ce suke yi wa kansu ta dalilin zagin na Aisha, kafin su je lahira su haɗu da azabar wuta. Shi ma wannan na Kano da ya sa sahabbai manzo Allah yana zagin su, Abdul Jabbaru, ya makomansa ta kasance a yanzu? Yana ina? Ko yau ya fito dai ya ci kwakwa, ina fatan fahimta, tunda akwai makiya Allah wanda za su iya fito da shi. To ko yau ya fito ya ci kwakwa, ya sha wahala, ya san cewa taɓa sahabban manzon Allah ba, sahabban nan ba kayan wasa ba ne ba, ba abin da za a taɓa a zauna lafiya ba ne a duniya ma, balantana lahira. Ina fatan gane wannan. Da haka wa'annan ayoyin suna nuni zuwa ga girman matsayin sahabban manzon Allah. Sannan kuma ana nuna mana cewa littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma ruƙo da su, wato yana daga cikin mafi girman katangar da take kare mutum daga fadawa kafirci. Domin a halin yanzu manzon Allah baya cikin mu. Qatada ya ce amma rasulu faqad mada, faqad mada ila rahmatillah. Manzon Allah ya shuɗe zuwa ga rahmar Allah. Da haka mu yanzu manzon Allah baya cikin mu, amma alqur'ani yana tare da mu. Alqur'ani yana tare da mu, amma a halin yanzu manzon Allah baya cikin mu, ya shuɗe zuwa ga rahmar Allah. Amma kafin ya tafi ya bar mana wasu abubuwa guda biyu da ya ce in muka riƙe su ba za mu ɓace ba. Hadisin Anas ɗan Malik, wanda Imamu Malik ya fitar da shi a cikin Muwadda, ya fitar da shi balagan, Albani ya hassana shi a cikin littafinsa At-Tawassul, wato a shafi na 16. Hadisin Anas ɗan Malik, manzon Allah yake cewa taraktu fikum amrayni lan tadullu ma tamassaktum bihima, kitaballahi wa sunnati. Na bar muku abubuwa guda biyu, ba za ku ɓace ba matuƙar kun yi riƙo da su. Yace littafin Allah da kuma sunnata. Da haka matuƙar za mu riƙe Ƙur'ani, mu karance shi, mu fahimce shi, mu yi aiki da shi, mu yi hukunci da shi, mu yi doka da shi, mu yi riƙo da sunnar Manzon Allah, mu yi aiki da ita, to wannan zai zane mana katanga daga faɗawa kafirci. Manzon Allah ya ce ba za mu taɓa ɓacewa ba matuƙar mun yi riƙo da su. Da haka riƙo da Alƙur'ani da sunna shine jirgin Annabi Nuhu, kamar yadda Imam Malik ya faɗa. Sunna ita ce safinatu Nuh, jirgin Annabi Nuh. Duk mai son ya tsira To sai ya yi riko da Alkur'ani, ya yi riko da sunna. Allah ya ba mu ikon riko da Alkur'ani, ya ba mu ikon riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya mu rayu akan ta, mu mutu akan ta. Allah ta'ala ya ce wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Wa man ya'tasim billahi, duk wanda ya riko da Allah, faqad hudiya ila siratin mustaqim, to hakika an shiryar da shi zuwa ga tafarki madaidaici. Anan Allah yana shiryar da muminai ne zuwa ga wata wasila wadda idan suka yi riko da ita, suka makalkale mata, to za su katangance kawunansu daga makircin Yahudawa. Shine mai wa man ya'tasim billah, wa man ya'tasim, duk wanda ya yi i'tisami. Asalin al-isma shine al-man'u. Asalin kalmar al-ismatu da Larabci shine al-man'u, ma'ana fa kullu mani'in shay'an fa huwa asimuhu. Dukkan abin da zai hana wani abu to zai zama asim ɗinsa, zai wato abin da zai kare wani abu ya kare shi, to ya zama asimuhu. Shi kuma al-mumtani'u bihi shine mu'tasim bihi kenan, wanda kuma za a samu kariyar da shi shine al-mu'tasim bihi kenan. Wa man ya'tasim billah ay wa man yatamassaku billah wa yatlubu al-ismata billah, dukkan wanda ya riko da Allah, ma'ana ya riko da addinin Allah, wa yatlubu al-ismata billah, yake kuma neman kariya da katanga daga Allah, faqad hudiya ila siratin mustaqim, to hakika an shiryar da shi zuwa ga tafarki madaidaici. Faɗin Allah ta'ala da cewa man ya'tasim billah, wannan yana kunsar al-i'tisamu bihi tawakkulan alai, yana kuma kunsar al-i'tisamu bihi ta'abbudan lahu, yana ɗaukar al-i'tisamu bihi tawakkulan alai, wato ruƙo da Allah ana mai dogara gare shi. Mutum yayi ruƙo da Allah, yayi ruƙo da addinin Allah, yana mai dogara ga Allah. Na biyu kuma yayi ruƙo da addinin Allah ta'abbudan lahu, yana mai bauta masa. Domin a cikin dukkanin guda biyun ana samun isma, sai ta hanyar riƙo da biyun nema za a iya samun isma. Shi yasa Allah ya haɗa mana su a cikin aya ɗaya a Fatiha: iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu, kai kaɗai muke bauta. Kaga nan al-isma billahi kenan ta'abbudan. Wa iyyaka nasta'in shine al-i'tisamu bihi tawakkulan kenan. Iyyaka na'budu shine al-i'tisamu bihi ta'abbudan lahu, wa iyyaka nasta'in shine al-i'tisamu bihi tawakkulan alayhi. Dole a haɗa su. Wani zaka samu yana riko da Allah, ya dogara ga Allah, amma bai damu da bauta ba. Wani shi kuma ya damu da bauta, amma kuma wajen dogara sai ya dogara ga wani ba Allah ba. Wani kuma ka samu duka biyun babu, ba bautar Allah, ba dogara ga Allah. Wani kuma sai ka zama ya samu ya haɗa biyun. To wanda shi ne wanda ya samu babban rabo. Ga ibada, ya yi riko da Allah, ya zama mai bautar Allah, kuma ya yi riko da Allah, ya zama mai dogara ga Allah. To duk wanda ya i'tisami da Allah ta'abbudan wasti'anatan, ta ɓangaren bauta da kuma ɓangaren neman taimako, faqad hudiya ila siratin mustaqim, to hakika an shiryar da shi zuwa ga tafarki madaidaici. A nan sai aka zo da fi'ilin madi, aka ce hudiya, dan a yi ishara zuwa ga cewa shiriyar ta riga ta tabbata a gare shi sabiqan wa waqi'an, ta tabbata a gare shi tun baya da kuma abin da ya abku a yanzu. Sabiqan, ta tabbata a gare shi fil lawhil mahfuz, a rubuce tun a lawhil mahfuz, an rubuta shi cikin shiryayyu. Haka kuma wa fil kitaba, a wajen abin da mala'ikan zai rubuta a lokacin da za a busa masa rai, hina ma tunfakhu fihi ruh fi batni ummihi, lokacin da za a yi busa masa rai a cikin cikin mahaifiyarsa, mala'ika zai rubuta masa shiriya. Wannan yana daga cikin me? Yana daga cikin masu sa'ada. Ana aiko mala'ika ya rubuta abubuwa guda huɗu akan mutum in an busa masa rai. Daga cikin abin da zai rubuta shaqiyyun aw sa'id, ko ya zama dan wuta ko ya zama dan aljanna. Ma'ana za a rubuta cikin shiryayyu ko kuma cikin me? Cikin batattu. Shi yasa aka ce faqad hudiya, shi ya riga ya shiryu tun a lauhul mahfuz, yana rubuce a cikin shiryayyu. Haka lokacin da aka zo za a rubuta masa abubuwan da za su faru da shi lokacin da yake cikin cikin mahaifiyarsa, an rubuta masa shiriya. To wannan kaga sabiqan kenan. Haka kuma wa waqi'an, haka kuma abin sai ya zo sai ya abku. Me yasa? Li'annahu tasama billah, saboda ya yi riko da Allah, ya makalkale masa, to sai Allah ya shiryar da shi, sai Allah ya shirye da shi zuwa ga tafarki madaidaici. Shi yasa Allah ya ce faqad hudiya ila siratin mustaqim, to hakika ya shiryu, aka kawo shi fi'ili madi, ya shiryu zuwa ga tafarki madaidaici. Da aka zo kuma sai aka ce hudiya, sai aka share fa'ilin, ba ce faqad hadahu Allah ko faqad hadahu kaza ba, sai aka ce hudiya, an shiryar da shi.
Me yasa? Li ta'addudi turuqil hidaya, saboda hanyoyin shari'a din suna da yawa. Mafi kololuwar masu shiryarwa shine wa? Shine Allah subhanahu wataala, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan magada manzon Allah wanda su ne malamai. Waɗannan duka masu shiryarwa ne, wannan duka suna shiryarwa. Shi yasa aka share fa'ilin domin ya ƙunshi wa'annan gaba ɗayansu. Farkon masu shiryarwa mafi ɗaukaka daga cikinsu shine Allah. Ya hadi man yasha'u ila siratin mustaqim, yana shiryar da wanda ya so zuwa ga tafarki madaidaici, a Bakara aya ta 142. Sannan sai manzan Allah, shi ma manzan Allah, Allah ya gaya masa haka, yace wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, lalle kai tabbas kana shiryarwa zuwa ga tafarki madaidaici, a suratul Shura aya ta 52. Sannan sai magada manzan Allah wanda su ne malamai, al'ulama warasatul anbiya, su ma suna shiryarwa zuwa ga tafarki madaidaici. Allah ya ce waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Waja'alna minhum a'imma, daga cikin su sai muka sanya wasu suka zama jagorori, suka zama abin koyi, yahduna bi amrina, suna shiryarwa da umarninmu, lamma sabaru, a yayin da suka yi haƙuri, wa kanu bi ayatina yuqinun, kuma suka kasance sun yi yaƙini, sun yi tabbataccen imani game da ayoyinmu. Kenan hudiya alhidayatul ula min Allah, shari'a ta farko daga Allah, summa rasulu, sannan karkasa wawun, sannan sai manzon Allah, summa ulul ilm, sannan ma'abuta ilimi wanda su ne malamai. Wannan ana magana akan hidayatul irshad, amma hidayatul tawfiq wannan khassa ce billahi ta'ala. Hidaya ta gaman katar wannan ita kuma ta keɓanta ga Allah shi kadai, ba wanda yake tarayya da shi a ciki. Shi yasa Allah ya korewa manzon Allah ita, yace wa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha.
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء.
Allah ta'ala yace lalle kai baka shiryar da wanda ka so, sai dai Allah ne yake shiryar da wanda ya ga dama. Kaga nan an korewa manzon Allah mai shiriya. To wace shiriya ce aka kore masa? Domin can an tabbatar masa da shiriya, wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim, nan kuma an ce innaka la tahdi, can an tabbatar masa, nan an kore. Ayoyin sun ci karo ne? Ba su ci karo ba. A can ana maganan hidayatul irshad, innaka la tahdi ila siratin mustaqim, ana nufin hidaya ta irshadi, hidaya ta shiryarwa da karantarwa da ilmantarwa da faɗakarwa da zaburarwa da kwadaitarwa. A nan kuma wadda aka kore ana nufin hidayatul tawfiq, shiriya ta gaman katar. To wannan ta keɓanta ne ga Allah shi kadai. Da a ce mutanen duniya gaba ɗaya za su taru don su shiryar da wani mutum guda ɗaya da ya ɓata, hidayatul tawfiq ba za su iya ba, ba za su samu hanya zuwa ga wannan ba, sai dai su kwaɗaitar da shi, su zaburar da shi, a yi masa wa'azi, a yi masa barazana, wani lokacin ma a dake shi. Amma duk wannan ba zai sa ya shiryu ba matuƙar Allah bai nufe shi da shirya ba. Allah ka nufe mu da shirya, Allah ka sa muna daga cikin shiryayyu. Allah ta'ala ya ce ila siratin mustaqim, faqad hudiya ila siratin mustaqim, hakika an shiryar da shi zuwa ga tafarki madaidaici. Wannan siratin mustaqim din akwai kira'o'i guda biyu, akwai kira'a da sin, akwai kira'a da sad. Kana ce sirat, kana ce sirat, kana isa sinun, kana isa sadun, domin sinun da sadun suna wakiltar juna a kowane lokaci. Faɗin sa da yace siratin, sirat shine at-tariqul wasi', hanya wadda take faffada, hanya mai faɗi. Hanya mai faɗi ana kiranta sirat da bannan ana kiranta siratan, domin asalinsa daga azzartu ne bizai, da harafin zai, shine kuma al-ibtila bi sur'a, shine haɗiye abu da sauri, haɗiye abu da sauri. Domin hanya wadda take mai faɗi, mutane suna shiga cikinta kuma su fita daga cikinta da gaggawa. Idan hanya tana da faɗi, za ka bi ka wuce cikin sauƙi da gaggawa ba tare da wani damuwa ba. Saɓanin ƙuntatacciyar hanya, matsatsiyar hanya, za ka ga mutane suna samun cunkoso a gurin. Sai ka ga tafiya wadda bata taka kara ta karya ba, sai ka ga an ɓata maka lokaci saboda an buta yashi, hanyar ta yi cunkoso. Sai ka ga tafiya ta minti 5 kayi awa 1, awa 2 baka isa ba, saboda hanyar ta yi kunci. Amma idan hanya mai faɗi ce, kaga za ka bi ta kanta ka wuce ba tare da damuwa ba. Kenan sai aka kirawo tafarkin Allah da suna sirat, da a nuna faffaɗar hanya ce wadda ba kunci a cikinta.
Ba matsar juna, ba turnutsutsu a ciki. Sannan sirat kin kuma aka ce masa mustaqim, tafarki wanda kuma yake miƙaƙƙe, ma'ana wanda ba mai gwaggociya ba, ba tafarkin da yake da karkata ba, a'a, tafarki ne wanda yake mustaqim. Wannan mustaqim din yana kunsar al-istiqama nuzulan wartifa'an, kuma yana kunsar istiqama inhirafan wa i'tidalan, yana kunsar istiqama hawa da sauka. Hanyar da take da hawa da sauka kaga ba mustaqima bace ba. Hanyar da yake akwai tudu, akwai gangara, akwai tudu, ba miƙaƙƙiya bace. Haka kuma hanyar da take da kwanoni da yawa, a yi dama a yi hagu, a yi dama a yi hagu, ita ba mustaqima bace. To shi tafarkin mustaqim ne, ba hawa da gangara, sannan kuma ba kwanoni a cikinsa, a miƙe yake ɗoɗar. Kenan hanya ce wadda take mu'tadila, hanya ce wadda take daidaitacciya, babu nuzul wa irtifa a tattare da ita, domin sirat ne, faffadar hanya ce, sannan mustaqim. Idan hanya aka same ta tana da hawa da sauka, to tana da cin lokaci, tana da cin, domin hawa din da saukar hawa din zai ci maka kilomita da yawa wajen hawa din, domin lokacin da kake hawa kana ƙara tazaran tafiya ne. Tafiyar da take da hawa da sauka, inda za a miƙe ta sai ka ga wato tana da nisa. Inda a ce za a tafi a miƙe ba tare da hawa da sauka ba, to sai ka ga an samu ƙarin wasu kilanni. Haka in tana da kwana dama da hagu, dama da hagu da yawa, to tana cin tazara da yawa kuma kafin a isa. To hanyar Allah ba hawa da gangara, balantana ka ce wajen hawa ka sha wahala. Hanyar da take akwai hawa kuma akwai gajiyarwa, domin in za ka hau tudu ko da da mota ne akwai gajiyarwa, ga hawa ga sauka, ga kwana dama da hagu, akwai haɗarin ka ƙwace ka faɗa cikin daji ko wani abu, saboda yawan kwane-kwananta da hawa da saukanta. To tafarkin Allah a miƙe ke, ba hawa da gangara kuma ba kwane-kwane, a miƙe ke ɗoɗar. In kaga ka bar shi to kai ne ka bar shi, la yazigu anha illa halik, ba wanda yake karkacewa daga wannan tafarkin sai wanda yake halakakki, amma a miƙe yake kuma a haskake yake, fari sal a haskake, ba duhu. Zaka duk wanda ya bar wannan tafarki na Allah subhanahu wataala to zai fada cikin halaka. Allah subhanahu wataala ya kare mu. To a nan sai mu fahimci zaburarwa da Allah subhanahu wataala yake yi mana game da riƙo da ayoyin Allah. Allah yana zaburar da mu ne game da i'tisami billah, riƙo da Allah subhanahu wataala, da ya ce wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Sannan daga ciki akwai bushara zuwa ga cewa duk wanda Allah ya masa gaman katar da shari'a, Allah, duk wanda Allah ya masa gaman katar da shari'a, to wannan ya samu babban rabo. Sannan kuma ya samu wata bushara daga cikin bisharori masu yawa, wadda idan mutum ya tsaya ya yi lura da irin waɗannan bisharorin zai gode wa Allah akan wannan ni'imar, domin bushara ce Allah yake maka. Idan har kaga kana riƙe da Alkur'ani da sunna, to albishirinka, kana kan shirya. To kaga wannan bushara ce ake maka tun daga duniya, kai kana kan shirya. Menene alama da ta nuna kana kan shirya? Ka riƙe Alkur'ani, ka riƙe sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan daga ciki akwai ishara zuwa ga cewa riƙo da addini, riƙo da littafin Allah, wannan yana ba wa mutum lamuni na kuɓuta daga haɗarin Ahlul kitabi. Riƙo da Alkur'ani da sunna yana ba wa mutum lamunin kuɓuta daga haɗarin ahlul kitab, haɗarin mayaudara, haɗarin masu ilhadi, haɗarin kafirai da mushrikai da suke ƙoƙarin batar da mutane daga hanyar Allah. Matakar ya riƙe Qur'ani da sunna, to zai samu kariya daga sharrinsu. Sannan a ciki akwai nuna cewa addinin Allah addini ne mai kakke, saboda an kira shi da suna siratun mustaqim, faqad hudiya ila siratin mustaqim. Abinda ake nufi da siratul, abin da ake nufi da shi shine siratullah, tafarkin Allah. Tafarkin Allah kuma miƙaƙƙe ne. Idan ka tsaya ka kalli haƙoƙi da Allah ya rattaba, za ka samu haƙoƙin a miƙe suke, babu zalunci a ciki. Allah yana da haƙƙi a kanmu, babu zalunci akan wannan haƙƙin. Allah wato abin nan, mu kan kanmu muna da haƙƙi akan kawunanmu, iyalanmu suna da haƙƙi a kanmu, baƙinmu da suka kawo mana ziyara suna da haƙƙi a kanmu. Ta haka kowanne yana da haƙƙi akan ɗan uwansa. Shi yasa manzo Allah ya ce wa Abu Darda a hadisi ingantacce, fa'ati kulli dhi haqqin haqqahu, ka ba wa dukkan ma'abuci haƙƙi haƙƙinsa. A hadisin Bukhari ya kawo shi a cikin Al-Adab al-Mufrad, babu sunu it-ta'am wa taklif lid-dayf, hadisi mai lamba 6139. Yace ka ba wa dukkan ma'abuci haƙƙi haƙƙinsa. Kenan wannan shine adalci.
Adalcin da babu zalunci a ciki. Wannan kuma adalcin ya samu ne saboda miƙewar addininmu na musulunci, saboda kasancewarsa addini miƙaƙƙe, shi yasa ya samar da wannan adalcin. Shi yasa malamai suke faɗakarwa akan wasu mutane da suke danganta wa addinin Allah al-musawat, ce addinin Allah dinul musawat ne, addini ne na daidaito. Addinin Allah addini ne na daidaito. Wannan kuskure ne. Addinin Allah dinul adli ne, dinul adli, addini ne na me? Na adalci, ba na daidaito ba. Domin yawa yawan ayoyin da suke zuwa a cikin Alkur'ani suna kore daidaiton ne, ba tabbatar da shi suke yi ba, kore daidaito suke yi. Allah ta'ala ce hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun, shin masu ilimi za su yi daidai da wanda ba su da ilimi? Za su yi daidai? Ba za su yi daidai ba. Na an kore daidaito. Yace kuma kul hal yastawi al-a'ma wal basir, shin mai ido zai yi daidai da makaho? Wanda yake da sifa, yake da basira, yake da ido, zai daidai da makaho? Ba za su yi daidai ba. Allah ya kore wannan a suratul An'am aya ta 50. A wani gurin ya ce am hal tastawi dhulumatu wan nur, ko kuma shin duhwai da haske za su daidaita, ko kuma shin duhwai da haske suna daidaita? Ba sa daidaita. A ce da duhu da haske, ga duhwai, duhu na dukan duhu, kuma ga haske, a ce daidai suke, ba za su daidaita ba. Allah yana kore daidaito. Don haka ita wannan ibaran ta cewa addinin Allah addini ne na daidaito, wannan zalunci ne. Domin masu faɗar haka suna faɗar haka ne don su nuna da mace da namiji duka daidai da suke. Wannan shine kawai manufar. Mace da namiji duka ɗaya suke, ba bambanci. Kuma haka suke faɗa. Tana nan ibaran ana yaɗa ta da Turanci, ana yaɗa ta da Larabci. Mace duk abin da namiji zai iya, mace ma za ta iya. Duk abin da namiji zai iya, mace ma za ta iya. Kuma shi mai faɗa fa ya san ƙarya yake yi, amma duk da haka yana da ƙarfin halin ya faɗa. Ya fa san ƙarya yake yi. Ba komai ba ne da mata suke iya yi maza suke iya yi. Allah ya ɗora wa mata wasu abubuwan da suke iya yi maza ba sa iyawa. Wani ɗaukar ciki, wani naƙuda, wani duk wannan maza ba sa iya yi wannan. Su ma ko maza Allah ya ɗora musu wasu ayyuka wanda mata ba sa iyawa, saboda suna da raunin halitta, suna da raunin jiki, suna da kaza, ba sa iyawa, irin su shugabanci, limanci da wasu abubuwa, mata ba sa iya yin wannan. Shi yasa kowa matsayinsa daban. Ƙoƙarin cewa sai ka daidaita su, cewa addinin musulunci ma yadda da wannan, dan addinin daidaito ne, to wannan zalunci ne. Ko kuma ka daidaita tsakanin malami da jahili, ka ce duka ɗaya ne ba bambanci, wannan ba zai yi ba. Ko ka ce kowane mutum daidai yake da wani, irin 'yan gurguzu ɗin nan, kowa daidai yake ba bambanci, tare da cewa sun bambanta a sifofi. Wannan sifarsa ta bambanta da ta wannan, wannan yanayinsa ya bambanta da wannan, kuma a ce duka daidai, wannan ko shakka babu kuskure ne. Kuma irin wannan musulunci ba zai taɓa zuwa da irin wannan zaluncin ba. Abinda musulunci yake zuwa da shi shine adalci, shine an tu'tiya kulli dhi haqqin haqqahu, ka bawa kowane ma'abuci haƙƙi haƙƙinsa. Idan aka zo nan za a raba mana sukari a watan Ramadana, sai aka samu Alhaji Mustapha yana da mata uku, Allah ya ƙara ma rayuwansu albarka, sai a bashi kilo 3 na sukari, a ƙara mashi guda ɗaya, guda huɗu, da nashi da na mata. Na rasa wani ba'ari mai mata guda ko. To sai a samu wani shi ko mata shi ɗaya ce, kaga in an zo shi kilo 1 za a bashi, an gane, ko a bashi kilo 2 da nashi da na matar. Idan aka raba daidai daidai, aka ba wa kowa kilo biyar biyar, ni ina da mata huɗu da 'ya'ya 18, kai kana da mata ɗaya da ɗa biyu, a bani kilo 5, a baka kilo 5, an yi daidai? Wannan zalunci ne. Wannan ba shi ba a yi adalci ba, ba shi ne adalci ba wannan. Wannan musawat din ne, shi ne daidaito. Kaga an daidaita, amma kuma dai ba a yi adalci ba. To musulunci baya kira zuwa ga wannan. Musulunci cewa yake inna Allah ya amuru bil adli wal ihsan. Allah yana yin umarni ne da adalci da kuma kyautatawa. Adalci Allah yake umarni da shi, ba mai ba daidaitawa ba, ba daidaito ba, adalci. Wannan shine siratun mustaqim, shine tafarki madaidaici, wanda duk wanda Allah ya shiryar da shi, ko kuma wanda Allah yake shiryarwa zuwa gare shi, dukkan wanda ya riko da Allah subhanahu wataala, ya riko da addinin Allah, ya riko da sunnar Manzon Allah, to Allah zai shiryar da shi zuwa ga wannan tafarkin madaidaici. Allah ka shiryar da mu zuwa ga wannan tafarki. A taƙaice, Allah ta'ala ya ce wa kaifa takfuruna, ta yaya za ku kafirce, wa antum tutla alaikum ayatullah, alhali ku ana karanta muku ayoyin Allah, wa fikum rasuluhu, kuma a cikin ku akwai manzan Allah. Wa man ya'tasim billah, duk wanda ya riko da Allah, faqad hudiya ila siratin mustaqim, to hakika an shirye da shi zuwa ga tafarki madaidaici. Anan za mu tsaya, da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya yafe mana. Akwai neman gudunmuwar Sunna TV, ba ma mantawa, za mu riƙa tunatarwa, wanda Allah ya sa ya zo da wani abu sai ya taimaka, in mun kare sa mu tattara mu aika musu insha Allah. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa assalamu alaikum wa rahmatullah.